TikTok ta rikice bayan Maryam Yola za ta auri Sanata Ogan G-Fresh. Yakubu Furodusa na ta haɗa makirci da Misbahu kan rikicin Sabuwa Daɗin Kowa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine TikTok masana'anta ta rikice fa bayan da Maryam Yola, fitacciyar 'yar Kannywood ko kuma mu ce fitacciyar 'yar TikTok, mutumiyar G-Fresh, wato tsohuwar matarsa, ake ji kishin kishin cewa za ta auri wani sanata wanda ake zargin cewa ma Ogan G-Fresh ɗin ne. Kamar yadda muka kawo muku labari a daren jiya, to yau ma dai ga wani sabon update inda ake cewa fa G-Fresh Kano State Material ya yi sakin wawa, domin ku wannan matar tasa ta zo da goshi, inda ake raɗe raɗin za ta yi wannan aure, inda daga matar G-Fresh za ta koma antin G-Fresh. To wanda hakan ne fa suke ganin cewa wannan abu fa duniya ta yi wa G-Fresh Kano State Material atishawa tsaki. To ma sauraro, ku gane wa idan ku yadda mutane.
Idan an ce muku a maza akwai masu farin kafa, sai ku ce karya ne. Alhamdulillah, mu yan Adamawa dama ai Fulani ba a taba abun kunya a Fulani ba. Ba kun gani ba, Anti Maryam, ai dama na gaya miki, karki damu, karki damu. From today, my family planning from Adamawa to Abuja. Oh my God, inda kake tunanin nan zaka je, ba nan kake tunani ba. Insha Allah, Anti Maryam, sai dai ka zo ka durkusa mata har kasa ka nemi yafiyanta, kuma lokacin ta wuce inda kake tunani. Anti Maryam, happy in your living thing, continue doing your idda until you get your marriage. Go and forget this all nonsense of the human being. Ke dai rayuwanki yayi albarka. Damar rayuwar aure ibada ne. Duk wanda aka ci hakkin wani ta dalilin rabuwa, shi zai cutu. Ke dai kin fi ƙarfin Garba, Allah kuma ya ɗaga ki, ya ɗaukaka ki. Minista wasa ne? Ku ji da kyau, ku saurare ni. Habawa, from Adamawa to Abuja, we married minister in Livington, we are happy.
A G-Fresh, dole mu gaya ma gaskiya a matsayin mu na abokananka. Dole mu gaya ma gaskiya. Tsohuwar matarka da ka saka, Maryam Nicki Minaj, shin ka san cewa ta samu mai gidanka, shi za ta aura? To kun san cewa Maryam Nicki Minaj, tsohuwar matar G-Fresh, za ta aure wani minista? Abin da muke faɗa ma tun a baya, wannan abu muke gudan ma. Na rantse da wanda ya busa mun lumfashi yanzu, Maryam sai ta zo ta mu abin da har kamata ba ka manta da shi ba. Wallahi sai ta taka ka, saboda mai ta samu mai kuɗin da kai baka da su. Ta samu minista fa, ka wa minista fa a Abuja fa. Kai kana fama da rayuwa, kana fama da TikTok. Na rantsa da Allah baka fito kai surutu ba sai lokacin da aka ce an ɗaura auren. Ka ga yarinya ta samu mai kuɗi, ta fara hawa jirgi, ta fara sa kaya masu kyau, a nan za ka yi da na sani a rayuwarka. Muna gaya ma gaskiya, kakka saki yarinyar nan, kakka sake ta, kakka sake ta. Amma kai tsawar jaki ne kai, ba ka jin shawara, ba ka jin gaskiya, ba ka jin abubuwa na mutane, ka saki yarinyar nan. To Maryam, Allah Ubangiji ba ku zaman lafiya ke da ministan ki. Dan Allah dan annan Maryam, idan kin auren nan, ki kula da mijinki, ki lallaba shi, ki duk kai duk abin da mijinki ka so ki mai, tunda shi ɗaya wawan yayi sakaci, yayi hauka, yayi jahilci, ya sake ki. To dan Allah idan kin aure wannan, ki kula da shi. Abin da muke gaya ma gaskiya kenan tun a muna gaya ma gaskiya, kar ka saki Maryam Nicki Minaj, ita ce rayuwarka, kar ka sake ta. Yanzu ga fito da kana ta surutu ta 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 ina to sai me? Maryam, ki auren ki, Allah Ubangiji ba ku zaman lafiya. Allah ya sa wannan auren da ke rayuwa kika yi wa yawa shine kawai, tunda kai ba ka iya auren ta ba, ba ka zama da ita ba, to dole ta samu wanda ta zama da shi. Wallahi Jifar, ina tausayin ka, ina tausaya ma a rayuwa. Kai da na sani, wallahi sai ka daura auren da kai da na sani. Kai, Allah ya samu dace, kaji.
Ba wannan maganan ba. A G-Fresh, gaskiya billahi lazi kai asara. Na rantse da Allah sai yanzu na tsaya na kalli Maryam. Ni ban taba tsaya na kalli Maryam ba, sai yanzu na kalli Nicki Minaj. Inna lillahi, wallahi tana da kyau. Kai kaga saki ɗaya ne ai, dawo da ita ka haɗa su biyun kawai. Wannan kai asara kai rabuwa da wannan. Billahi lazi yanzu na gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce da Allah ina tambaya, wai kun fahimci inda aka mai da hotel ya koma wajen background kuwa? 'Yan mata yanzu mostly bidiyoyin su da suna yi a cikin hotel suke yi, shine background ɗin su kan gado. Kaga guri nuwai nuwai, guri da balaƙin kyau, ashe hotel ne. Kaga background an fito an yi bidiyo a waje fulawoyi, hotel ne. To wai tsaya, ko 'yan matan da kuke zuwa hotel, me kuke so ku yi proving a hotel ɗin da kuke bidiyo a nan da kuke so ku samu miji na gari da zai gane cewa wannan hotel ne, kuma sai ya ce ba zai zo neme ki, zai aure 'yan mutanen gari, 'yan mutane ta ƙwarai? Kai na ce gidanku, mahaukatan banza da wofi. Ku je ku yi hotuna a gidanku, ku ware wani guri a gyara, a mai loye-loye, a screening, a gyaggyara shi, sai ku dan sa abin da kuke so ku dinga zama background ɗin ku standard, kuna hotunan ku da bidiyoyin ku a gurin. Amma kina cikin hotel ɗin da ba na uwar ke ba na to ya kawo miki hotel ɗin ma?
Shegu 'yan banza kawai. Ba wannan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shin Yakubu Producer na ta haɗa makirci da Misbahu M Ahmad kan rikicin Sabuwa Daɗin Kowa. A halin yanzu da Yakubu Producer an ji wani faifan bidiyo da aka ji voice note ɗin shi yana ta magana, wato wayar da suka yi da Misbahu, ya wallafa shi a shafukan sada zumunta. To a halin yanzu da Yakubu Producer na ta neman suna da kuma shi sai ya sanu, ganin yadda wasu abubuwa suka faru a masana'antar Kannywood. To a halin yanzu dai wannan abu sai dai mu ci Allah ya kawo sauƙi. Ganin yadda mutane da dama ke ta cece kuce kan wannan lamari. Inda wasu ke ganin cewa fa akwai problem, sannan kuma akwai matsaloli da dama wanda abubuwan da suke faruwa dai a masana'antar Kannywood abubuwa sun ƙi daɗi. To lalle dai wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Rahmatullah.
Kana magana da ɗan jarida gaskiya da gaskiya daga Kannywood, ba Yakubu Gwammaja ba ne wannan.
Na'am.
To akwai abubuwan da yake faruwa a Kannywood irin dangane da jarumai da suke korafin cewa kuna samun maƙudan kuɗaɗe a fina-finan ku na Kannywood. Amma ana ba su 2,000, 3,000, 10,000, ba zai ishe su ba, kuɗin mota zai iya ƙare a nan wurin, iya kuɗin mota ma kaɗai. Mai girma Musbahu yan Ahmed, domin ka san jiya ka san yau, mu ji daga gare. Na'am. Muna
Na'am. To gaskiya a wannan magana 2,000 3,000 da kuke faɗa ana bawa artist baya isassun. To ita rayuwa ai dama kowa wani ya fi wani, kuma kowa da yanda yake shiga ya aikin ko ya karɓa aiki.
Na'am.
Wataƙila tsarin da suke bi ne na yanda suke samun aikin ya zama na ana musu wannan irin biyan. Kuma ba zai yi dama abin da za a biya wani wani ya ce shi ma, saboda rayuwar ita sana'a kowace iri ce, ai wani ya zo ya samu wani. Bai yiwa artist ɗin da ya mutumin da ya shekara 10 yana aiki, wanda ya zo ya shekara 5, wanda ya zo watansa 5 ko wata 1 ko sati ya ce tare za a biya su.
Wato akwai
Sannan da yawa kuma ana magana ne akwai dattawa da kuke ma ake magana, wasu zaka ga suna complain, dan na ga wasu ma a social media.
Ba su da ƙarfi irin su ba matambaya ta ce tuƙi ake bata ita irin Sadiya ita ma.
To, Wannan magana ce da daɗaɗɗiyar magana, amma abin da na fi gani yana kawo wannan matsalolin tun farko su kansu ya kamata wanda ya kira ka aiki ya ce ga abin da za ka yi mun. To ai kuma akwai yiwuwar kai ma ka tsaya ka san me zai baka.
Haƙƙinka ka.
In kun yi ciniki yau kuwa, to bayan da za a yi ka gama aiki ya ɗauki abin da ya ga dama ya baka.
Na'am.
Tun farko sai mun rage yunwar fim ɗin ko kuma damuwar sai an kira mu fim.
Na'am.
Damuwar mu shine in ka kira wani na yadda zan ma kaza, to me za ka biya ni ko ni ma? In kana da hali in ce ba ni rabi in je in gama aiki na ka cika mun, ko kuma a'a ba ni kuɗi na gaba ɗaya, ko kuma in ka gama ka bani hakkina. Haka ake yi.
Wato ina fahimci kenan ya Musbahu, tun a da haka ake yi ko kuma yanzu ne dai irin ake ganin irin abin haka
Tun farko ni da na fara harkar fim abin da na sani Lokacin da muke tsari mai kyau, in an kira mutum gaya masa ake kaza za a baka.
ya tsare. In ka yadda maka.
A yi ciniki da shi, wannan haka na sani tun faya da muka fina-finai su Zalura da Zare su Sangaya suka zo su Dawayya su waye, kowanne duk wanda kaga ba a biya shi ba to dama bai a yi magana da shi ba, ko kuma ba domin akwai yanzu zan zo zan ma aiki sai in yi an gama ma ko kula ka ban ba, dalili wani fim wani abota ce ta kawo wani alaka ce ba ma a magana kuɗi, amma wanda duk kira shi aka yi zai yi aiki a biya shi, ana ce mai kaza za a biya ka, a ɗau rabin kuɗi a bashi, wani kuma yana gamawa za a ciki kuɗin sa a bashi.
To yayi Musbahu, akwai ko tambaya kashi ta biyu da ake faruwa, ana kan tawaye ga producers da sauran jarumai su zo da kuɗin su fim ɗin, sannan kuma ba mutuncin su, ƙarshe kuma babu kuɗin. Na samu irin kes kes ɗin da ya kamata in zo in tattambaye ku, daga nan in samu MOPPAN, sannan in samu hukumar ta fina-finai, sannan in samu Arewa Film me kas dan in ji me yake faruwa ne. Na'am.
Su zo da kuɗin su kuma su tafi babu fim ba kuɗi.
Ba kuɗi ba mutunci.
To dama duk abin da za ka yi ka shiga zama kal illegal za ka yi shi, ai ba za ka samu buƙata ba. Duk wanda zai shiga fim da kuɗinsa ya shigo ta hanya mai kyau. Ka nemi na farko ka je ka bi ka'idoji na hukuma.
Na'am.
Ai kana da kamfani ka buɗe, ka yi rijista, ka yi komai, sai ka zo ka samu ƙungiyar da take da haƙƙi da abin da kake so kai. Ita ma a ɗora ka, kana da ofis ɗinka kana, in ma baka da ofis ka nemi abin legal ba illegal ba. So in dai za ka yi bypassing kawai don kara ra'ayinka, ka ga yara ƙanana wasu ma da yawa ka gani akwai wanda 'yan mata ke kawo su. Wani kawai ya zo ne kawai shi ya ji ana fim ana samun kuɗi sai ɗebo kuɗin sa ya zuba, bai san ta ina zai samu kuɗin ba. Wani kuma shi a kankin kansa kawai wani ne ya je ribato shi ya yi masa rubas da zance da wa'isa ya jawo hankalinsa. To kaga wannan ba za ka raba su da faɗawa cikin irin waɗannan abubuwan ba.
Na'am.
Yawwa.
To misali yanzu ya yi musu bawa irin in an cuci mutum, wace hanya za a bi don ganin an haɗu da ƙungiyoyin namu na MOPPAN da Arewa Film Makers da hukumar tace fina-finai a kwato mutum haƙƙinsa, wace hanya za a bi kenan?
Shi wanda aka cuta kuɗinsa?
In ya bi ka'idar ba.
A to bi ai hukuma ne, ba ga hukuma nan ba. In ka bi ka'ida kana zaune kuma ce cuce ka, ba ga hukuma nan ba. Akwai tsari da ake, akwai ita kanta masana'anta, akwai kungiyoyi a cikinta. Kungiyoyin nan suna da haƙƙi ka dubi ko wasu kungiyoyi ka gaya musu in za su kirawo mutumin nan su zauna da shi, in ya gagare su sai su miƙa hukuma mutum.
Na sha zuwa irin wannan gun division ɗin 'yan sanda su ce su wannan ba hurumin su ba ne ɓangaren harkar fim, amma tunda akwai shugaban da aka samu ko su suke da hurumi da wannan ɓangaren harkar fim.
Da yawa ƙungiyoyin suna zuwa su ce a ba su mutum, su za su ɗan su ne za su yi kaza.